Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wani ƙissa wanda yake nuna mana rashin tabbacin rayuwa. An ruwaito cewa wata mata suna tare da mijinta, sai ya kasance suna cin abinci. Ko da suke cin abinci sai aka ƙwanƙwasa ƙofar su. Sai mijin nan ya ce mata ta tashi ta je ta ga wa ke ƙwanƙwasa ƙofar. Ko da matan ta buɗe sai ta ga wani talaka ne wanda yake buƙatar abinci. Ko da ta dawo ta faɗa ma mijin, sai mijin ya ce mata ta rabu da shi. To dama kaza suke ci, sai ya ce mata su ci gaba da cin kazarsu. Da wannan mabaracin ya gaji da tsayuwa sai ya yi tafiyar shi. Ana nan ana nan sai rayuwa ta juya ma wannan mutumi, ya zama na cewa ba ma ya iya ciyar da iyalin shi, rayuwa ta mai tsanani. Ko da wannan matar ta gaji sai ta nema su rabu da ita da wannan mijin. Bayan sun rabu da ita, bayan ta yi idda sai ta auri wani mutum daban. Wata rana suna zaune da wannan mutumin suna cin kaza shi ma, sai aka ƙwanƙwasa ƙofar. Ko da ta je ta duba sai ta ga wani tsoho ne yana bara yana neman taimako. Ko da ta dawo ta faɗa ma mijinta sai ya ce ta ɗauka wannan kazar ta kai mishi. Ko da ta je ta kai mishi sai ta ga ashe cewa wannan tsohon mijin nata ne, amma kuma shi bai gane ta ba. Ko da ta dawo tana kuka, sai mijinta ya tambaye ta, sai take ba shi labarin cewa tsohon mijinta ne. Sai mutumin yake cewa, inda za ki iya tunawa, ni ne wannan mutumin wanda na zo ina neman taimako akan ku bani abinci amma kuka hana ni. To kin ga kenan rayuwa ba ta da tabbas. Yana da kyau a lokacin da kake da shi ka ba ma mutane, ko don samun kai ma a taimake ka ranar da ka shiga wani hali. Sai mijinta ya ƙara ce mata, kin ga yadda rayuwa take juyawa, shi yasa ake cewa dama idan ka samu dama to ka aikata alkhairi, domin wannan daman za ta iya kuɓuce maka a kowace rana. Insha Allah iya abin da nake tafe da shi kenan a daidai wannan lokacin. Kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu masu faɗakarwa, ilmantarwa har ma da wa'azantarwa da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.